Na kai ziyara gidan marayu da ke Nasarawa a cikin birnin Kano. Ba zan nuna muku hotuna da bidiyoyinsu ba, amma anan zan nuna muku inda ake ajiye musu kayan abinci.
Wannan barkono.
Ga taliya.
Ga taliya.
Ga rogo na ɗan wake. Da kuma na fulawa.
Rogon ɗan wake.
Ga tattasai.
Nan tattasai.
Ga wake.
Wannan wake ne.
Masara.
Ga masara.
Dawa.
Ga dawa.
Ga gero na ma bayan.
Man gyaɗa.
Zallan shinkafa.
Zallar shinkafa.
Ga siga.
Ga sukari.
Manja.
Ga manja.
Manja.
Haifo.
Haifo, wannan sabulu kenan ko?
Makilin. A haifo na wanki.
Eh, na wanki, sabulun wanki.
A shi ainihin bleach ɗin.
Wato bleach.
Ruwan.
Eh, ruwan bleach.
Ga madara kuma.
Wannan makilin.
Ga madara.
Ga madara.
Ga madara.
Yawa, ga sabulun wanki.
Ga sabulun wanki.
Laundry soap.
Ga man shafawa.
Ga man shafa.
Ga man shafawa.
Ga brush.
Ga brush na B brush.
Ga kuma Bournvita.
Ga Bournvita.
Ga sabulun wanka na.
Ga sabulun wanka. Yanzu wannan sai wata nawa wannan kayan?
Wannan ai na wata Na wata 2 ya rage mana.
A yanzu nan wata 2 ya rage.
Masha Allah.
Wannan da wata 2.
Ga garin kwaki.
Ga garin kwaki wannan. Ga additional wani waken ma anan.
Ya kuke bambance wanda gwamnati take samawa da wanda masu ba da gudunmawa suke kawo?
Wannan zallan na gwamnati.
Wannan zallan na gwamnati.
Zallan na gwamnati.
Wannan, na gwamnati.
Muna da su waɗanda individual suke bayarwa.
Kamar idan na gwamnati ne ana ce mishi
Eh, wanda suke kawo.
Ba a haɗa shi da nan.
Allah ba su lada.
Akwai store bulky ko? Akwai store bulky da kuma na store, akwai donation store.
Da akwai donations.
Daban-daban.
Allah ba da lada.
Amin.
Idan Allah ya sa kana da iyayenka, to ka kula da su, ka kyautata musu, kuma ka yi ƙoƙarin rabuwa da su lafiya. Saboda me? Saboda tarbiyya yana ɗaya daga cikin ginshiƙin al'umman da yanzu take da matsala, kuma ake samun abubuwa iri-iri waɗanda ba su da daɗi. Kuma iyaye su ne masu bayar da wannan tarbiyyar. Your Excellency, kace gwamnatin tarayya ba ta ba ku isasshen allocation. Me yasa?
Na gode. Kaga dai magana gaskiya, jihar mu ta Zamfara muna shan wahala sosai saboda ɗan kuɗin da gwamnatin tarayya take turo mana. Ta yaya za a yi jiha ta rayu da jeep guda uku kaɗai? Kalli fata ta haƙa haske take saboda wahala.
Akwai mutanen da suke cewa ayyukan da ake iya gani wanda kai kai motocin da kake saya ne kawai.
Ƙarya ne wannan, ƙarya ne. Waɗannan motocin ba infrastructure ba ne? Eh, idan convoy ɗina, jerin gwanon motoci na suna tafiya, to ai shi ne yake tafiyar da economy ɗinmu. Shi ne masu sai da mai suke murmushi, masu sai da motoci suke jin daɗi, kuma mutane har ma matsa suke akan titi saboda suna girmama mu. Wannan ai shi ne development, shi ne ci gaba.
To asibitoci fa da makarantun firamare?
Muna aiki a kansu. Mun kafa kwamiti kuma mun kafa sub kwamiti, ko ba haka ba? Saboda lafiyayyen gwamna kamar ni ai yana buƙatar mota mai kyau domin in ringa tunanin asibitoci.
Sannan mutanen jiha sun ce kullum sai ƙara fari kake yi. Your Excellency, anya ba bleaching kake yi?
Kai, wannan hasken na shugabanci ne. Idan gwamna ya ɗora nauyin al'ummarsa akan bayansa, ai ƙyalli yake yi ya shaki kuma da mai mai kyau, mai kyau, original ne.
To yanzu dai a taƙaice me kuke buƙata?
A ƙaro mana allocation da gaggawa. Farashin motoci ya yi sama a wannan economy ɗin.